Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da ni Amina Mustapha a cikin sabon littafin mu mai suna Ku Dube Mu, wanda Batul Mamman ta wallafa. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙaraurawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci. Farkon fari 1992, gidan Malam Ali Gidado babban gida ne a cikin ƙaramar hukumar Sumaila da ke Kano. Attajiri ne wanda Allah ya azurta da dabbobi masu tarin yawa. Garken shanu, tumaki da awaki ba za su ƙirgu ba saboda tarin yawansu. Wata ƙatuwar gona ya samu a can bayan gari ya zube su. Yana kula da kayansa da taimakon mutane ƙalilan saboda ba zai juri biyan da yawa ba. Bafullatani ne shi na usuli. Ɗan siriri ne ba ƙiba ko kaɗan. Amma kallo ɗaya zai tabbatar maka an zuba kyau a zamanin ƙuruciya. Mutan gari da iyalinsa suna kiransa Malamijo. Duk tarin arzikin Malamijo kusan kowa ya san shi a matsayin riƙaƙƙen mai maƙo da baƙar rowa. Kuɗinsa ba sa taɓuwa in dai ba aure ya tashi yi ba. To a nan fa yarinya da iyayenta za su ci su da kai. Idan ma an yi aure, amarya ita ce tauraruwa. Ta ci mai kyau ta sha mai kyau. Gidan gaba ɗaya hannunta zai dawo har zuwa lokacin da Malamijo zai gaji da ita ko ta yi ciki. Daga nan fa ita da babu duk ɗaya, don gwani ne wurin wulaƙanta mata da cin zarafinsu, saboda shi ma ya sani don kuɗinsa suke auren shi. Malamijo ko suturar kirki baya sakawa saboda kada ya kashe kuɗinsa. So tari zaka gansa cikin koɗaɗɗun kaya yana yawo, don bai taɓa yarda ya yi ɗinki daidai jikinsa ba, saboda gudun raini. A halin yanzu 'ya'yansa 15, amma shidda ne kaɗai da iyayensu mata a cikin gidan. Sauran taran ba su da gata, suna ga Allah suna ga Yadukku. Mata ta biyu a jerin aure-auren Malamijo, wadda har yau ya kasa sakinta saboda mace ce ta gagare shi juyawa. Bata taɓa haihuwa ba, kuma nata mahaifin da arzikinsa lokacin da aka yi aurenta da Malamijo. Duk da haka auren nasu dai yana da tsawon rai, domin kuwa duk 'ya'yan Malamijo akan idonta aka haife su. Idan ya saki iyayen yaran tana ƙoƙarin kula da su, sai dai rashin wadata su da yake yi yasa ita ma abubuwan sai a hankali. Yaran da suka ci sa'a suka taso da nasu iyayen a gidan, to duk abin da aka kawo wa su ake dakawa a gidan. Mai uwa a gindin murhu ya tsira da abin arziki, wanda kuma babu tasa ya koma gefe ya sha kallo. Duk baƙin halin Malamijo yana son su tsira da abu ɗaya, wato ilimi na zamani da Arabiya. Wannan luɗufi da suka samu ya samo asali ne daga shawarar abokinsa da suke kai dabbobi kudu tare. Ya bashi yana cewa idan sun yi ilimi shine zai mora, domin za su samu aikin gwamnati, kuma a matsayinsa na mahaifinsu shine zai fi kowa jin daɗi da samun yaran. To da yake zuciyar ta nema ce, ba musu ya amince. Shi kuwa abokin nasa Malam Kallamu ya yi haka ne domin ya taimaka ma yaran da suke walagigi a cikin gari. Shawara da irin ta abokai yana ƙoƙarin bashi bakin gwargwadon iko akan tsarin rayuwarsa, amma ya ƙi ji. Ba don Malam Kallamu ba, waye ya isa ya gaya wa Malamijo magana irin wannan kai tsaye ba tare da ya auna masa rashin mutunci ba? Ko da rabin kwando ne ya kai masa har ƙofar gida. Yau yake dawowa daga kudu inda ya kai motoci uku na dabbobi. Duk yanda aka san Fulani da son dabbobinsu, haka yake a wurinsa, sai dai kuɗi ya fiye masa komai. Kuma gashi da nasibi don yana samun alkhairi sosai kamar yau ɗin da ya dawo. ‘Ya'ya da matansa haka suka yi ta fitowa ana masa barka da dawowa. Yana faman hura hanci, kada wata ta yi neman gigin karɓan jakarsa. ‘Yan mata biyu ne a ɗaki, ɗaya tana kwance a kan yamutsatsar katifar, ɗayar kuma mai alamun ta girme ta tana tsaye a kanta. Wai baki ji shigowar Malamijo ba ne ba? Siririn tsaki ta ja tana juyawa ɗayan ɓangaren. Na ji mana. Yayarta da suke daga iyaye mata mabambanta. Ta zauna a gefen katifa tana rage murya. Mairama, kin san idan bamu je ba duk abin da ya zo da shi su Indo karɓewa za su yi ko? Cikin ɓacin rai Mairama ta juyo. Adda Salame, ban fa hana ki zuwa ba. Ba tare da ƙosawa ba, sanin halin ƙanwarta. Ta saki murmushi. Mairama, ki daina wasa da iyaye, babu kyau. Tasowa ta yi a harzuƙe, sai dai ko kafin ta fara magana ta soma kukan abin da ke ci mata rai. Adda, har kin manta ranar da zai tafi ya ce mana mun cika masa gida kamar 'ya'yan Allah ba ni, wato irin waɗanda ba a ƙaunar su, an dai haife su bisa lalura. Gara ma ke kina zuwa wurin innarki. Ni kuwa da ƙasa ta rufe idon tawa, ba ni da wani gata. Kuka Mairama take yi sosai, Salama tana bata baki. Yarinya ce mai zuciya, shi yasa abubuwan rashin adalcin gidan nasu suke ci mata tuwo a ƙwarya. A da da suke makarantar kwana, idan suka tafi ko marmarin hutu ba ta yi. Gashi yanzu sun gama har da watanni, da yake su ne manya. Salame mahaifiyarta ita ce uwar gida. Ita kuwa Mairama mahaifiyarta ita ce ta uku a gidan. Dukkaninsu babu wadda ta buɗe ido da mahaifiyarta a gidan.
Yayin da Salame take da mugun sanyin hali, ita Mairama saurin fushi gare ta, musamman akan yanayin gidan nasu. Labulen ɗakin aka hankaɗe, Hajjo mai mulkin gidan a yanzu, saboda ita ce amarya, kuma yayinta bai ƙare ba, ta sakar masu harara. To tabbatattu isassu, kuna kwance a ɗaki, Malamijo ya dawo ba za ku je ku gaishe shi ba ko? Da rawar jiki Salame ta miƙe tana tayar da Mairama. Yanzu za mu fito. Tsaki ta ja ta koma, suka fito babu kowa a tsakar gidan, sai ƙannensu maza da mata. Kusan kowa riƙe da agwaluma ɗaiɗai a hannu, daga su har iyayensu mata. Hatta da Yadukko riƙe take da agwaluma ɗaya tana lailayawa a hannu don ta ji daɗin sha. Kallon su ta idanun Mairama jajir, me ya hana ku fitowa da wuri har ya gama rabon tsarabarsa? Salame ta ji babu daɗi don ranta ya biya. Kayan ƙwalama irin wannan da wuya yake musu tsaraba, sai an yi matuƙar sa'a. Harara ta gallawa Mairama don ta tuna ya taɓa kawo musu agwalumar, kuɗin akwai zaƙi. Tare suka shiga rumfar Malamijo. Fankar ƙasa ce aka sakar masa, a kaya yana shan iska, kafin a haɗa ruwan wanka. Ta a baki ya yi wani juyar da kai. Malamijo ya hanya? Cewar Salame, ya amsa da ƙyar. Barka da dawowa, Mairama ta ce tana gintsa fuska. Cije ‘'yar kunama, wai nan fushi kike yi? Saboda na she zan daina ciyar da ku kafin na yi tafiya? Baffan ku Kalamu ne ya faɗa min. Kuna gamawa za ku fara aikin gwamnati. Ku soma ɗaukar albashi. Kuna yaga mun kawai sai na ji shiru. Da mamaki suka kalle sa. Ashe dalilin tijarar da ya masu kenan a ranar, har da kiran su ƙartin banza 'ya'yan Allah ba ni? Da kansa ya saki fuska ya ce, ya yi bincike, ashe sai sun yi wata makarantar ta gaba da sakandare. Ƙur'anin Ubangiji ni kuma ba zan sake biya muku komai ba. Ku fiddo mazajen aure na kawar da ku, a samu sarari a gidan nan. Ga ƙannenku nan riɗa-riɗa, da su suma kullum cikin sassaƙe ni suke. Wannan adashin da babu alamun riba na kuɗin makaranta na soma gajiya. DJ mata ta biyu a yanzu, ta yi burum ta faɗo ɗakin. Yasin Malamijo yarana sai sun gama makaranta. Haka kawai wasu ma sun gama bare nawa maza. Hularsa ya turo gaba yana ƙanƙance idanu. Ki shiga hankalinki da ni DJ. Sai hegen laɓe kamar ƙadangaruwa, kullum kina manne da bango. Ina jiye maki kada wata rana ki jiyo ma kanki sallama. Idanu ta zaro cike da tsoro. Su Salama suka fita suka bar su. Kwanaki da suka biyo baya a gidan bai canza zani ba ta kowace fuska ba, sai ma tsanani da Salama da Mairama suka ƙara shiga na rashin kawo mazajen aure. Malamijo har ƙirarin haɗa su da masu yi masa aikin dabbobi yake yi. Yaran nasa ne tubarakallah, ga kyau amma fa babu farin jini. Da farin jinin tsayayye ne dai babu, saboda babu mai ƙaunar haɗa iri da Malamijo, saboda halinsa kaf babu na zaɓe. Army Barracks Sokoto. Sojoji ne ta kowane ɓangare a cikin barikin, suna gudanar da al'amuran gabansu. Yawancinsu sanye suke da farin t-shirt da dogon wando na kakinsu. Kaɗan ne daga cikinsu ke da kayan sojoji suna ba da umarni a ɓangarori daban-daban. Cikin jerin waɗanda suke gudu, wanda aka fi sani da 440, wasu matasa ne guda biyu suke magana ƙasa-ƙasa don kada a ji me suke tattaunawa. Za mu ɗin kuwa in fara shiri tun wuri, muna gama training? Wanda yake yi ma magana ya gajeren murmushin gefen baki. Ta faɗa min tana da ƙanwa kuwa. Yana kallon yadda farin ciki ya bayyana akan fuskar abokin nasa. Ya faɗaɗa murmushin nasa. Baya buƙatar wani abu da zai ɓata masa ranar ta yau domin burinsa bai wuce ya samu damar zuwa taɗi wurin sabuwar budurwarsa ba. Mantawa da wurin da suke suka yi, suka ci gaba da hirarsu. Sai dai suka ji tsawa daga wanda yake jagorar training ɗinsu. Tureta and Murtala, fall in. Sun san manufarsa, su daidaita kansu. Da sauran cikin sauri suka ce a tare, "Yes sir, sorry sir." Ɗaya daga cikin waƙoƙinsu na sojoji da suka saba, suka fara yi tare da sauran suna gudu, har lokacin da babban nasu ya dakatar da su. "Stand at attention, ladies," Captain Mustapha ya ce yana zagaye su. Su biyu ne dai masu surutun ɗazu. Suka fara dariya. Ba komai ke ba su dariyar ba kuwa sai cewa suke idan aka kira su ladies. Wai sai su riƙa hango kawunansu da sauran cikin kayan mata. Kaftin Mustapha ya gaji da halinsu don ba sa ji kwata-kwata. Gashi a ƙarƙashin platoon ɗinsa suke. Sallamar sauran ya yi. Dama duka a gajiye suke. Da yatsa ya yi ma samarin biyu alama da su ci gaba da gudun. Sai sun sake zagaye uku za su tafi. Wanda ya fi fitinar ya dube shi, hankali a tashe, sannan ya ƙame cikin ɗaga murya yadda suka fi yin magana da na gaba da su. Ya roƙi alfarmar ya ɗaga horon zuwa washegari.
Ɗayan Kaftin Mustapha ya yi wa kallon tambaya. Bai yi wata wata ba ya faɗi uzurin abokin nasa. Wato zance da zai je wurin sabuwar budurwar tasa. Murmushi yayi don ya samu damar hora su yadda yake so. Zayyan Tureta sa ya sake ƙamewa. Za ka sake yin zagayen nan sau 5. Baki ya buɗe sai kuma ya saurin rufe shi don kada ya sake yin laifi. Yana kallo aka sallami abokin nasa don a ɓata masa rai, tunda duka laifukan da suke aikatawa shine jagaba. Hadir Murtala ya faki idon Kaftin Mustapha ya yi masa gwalo. Sannan ya bar wurin. Ko da zai ƙare da rarrafe, ya san bin umarni dole ne. Juyawa ya yi a matuƙar gajiye zai ci gaba da gudun. Kaftin ya ce gidansa ya jira shi. Idan ya riga shi zuwa, yana buƙatar ya dawo, ya ga a ina yake, haka yake buƙatar ya yi ta yi har sai ya iske shi gidan. A guje ya kwasa sai ɓangaren gidajen sojojin. Ya je ya dawo, kaftin yana nan inda ya bar shi, kuma ya ce ya sake tafiya. Sai da ya yi haka sau huɗu suna haɗuwa a kan hanya a wurare mabambanta. A na ƙarshen ne suka haɗu a ƙofar gidan. Zuwa wannan lokacin Zayyan da ƙyar yake motsa gaɓoɓin shi, amma haka ya ƙame a bayan Kaftin Mustapha. Murmushi kaftin ɗin ya yi masa, yana ƙaunar yaron saboda ƙwazo da himma, amma rashin jinsa ya yi yawa. Kana jin yunwa na sani, mu shiga ciki ka ci abinci. Mamaki ne ya bayyana a fuskarsa, don ba haka ya zata ba. Tunaninsa kullum Kaftin Mustapha shi ya fi tsana duk cikin platoon ɗinsa. A waje ya jira shi ya fara shiga. Ya nemi iyalansa ya ce su shirya zai shigo da baƙo. Wani yaro ne da zai yi kimanin shekaru 7 ya fito a guje yana dariya. Gabansa ya tsaya. Kai ne Tureta? Sakin fuska idan akwai shi da son yara. Ni ne. Sai kawai yaron ya ɗane jikinsa har suka kusa faɗuwa. Yana ƙyalƙyala dariya, ya soma surutu. Kai ne kai ƙaryar rashin lafiya don kar ka je tirenin? Dadi ya ce rannan ka saka ma wani kunama a takalmi saboda ya shiga masallaci da takalminsa. Kuma wai ka iya karatu mai daɗi amma baka jin magana. Baki Zayyan ya riƙe yana kallon yaron, yana ta zuba da bashi labarin abubuwan rashin jin da yake yi tun zuwan sa barak ɗin. Gyaran muryar kaftin ɗin suka ji. Yaron ya natsu yana riƙe da hannun Zayyan ɗin. Awwab sun koyar da kai yaron yayi. Yana ƙara matse masa hannu suka yi murmushi tare. Bayan kaftin ya bi har cikin falon. Matarsa Hassana da ake kira Mami ta fito fuska a sake ta nuna masa gurin zama da ɗan tebur a gaban kujerar wanda ta ɗora tire ɗin abinci da abin sha. Wuri suka bashi yana cin abinci, Awwab na masa hira. Tamkar sun daɗe da sanin juna. Sai bayan rabin awa, kaftin ya sake fitowa, sanye da jallabiya irin mai gajeren hannu da faɗin. Zayyan ya ɗan gyara zama ya fuskance shi. Awwab ya dame ka da surutu ko? Halin ku ɗaya irin na fitina amma shi matsoraci ne. Dariya Zayyan yayi yana kallon yaron da ya shiga ransa cikin ƙanƙanin lokaci. Basu daɗe suna hira da kaftin ba. Ya sallame shi bayan dogon gargaɗi akan halayyarsa. Idan ba yana da buri a kore shi ba tun kafin ya zama wani a cikin sojojin ba. Har Hadir ya dawo, Zayyan yana mamakin Kaftin Mustapha. Mutumin baya magana sosai in ba ya wuce karɓar umarni ba da bada umarni. Kuma baya nuna damuwarsa akan kowa, amma a ce banda sanin halinsa har labarinsa yake ba ma iyalansa. Hannun Hadir ya ji akan kafaɗarsa yana jijjigawa. Zayyan, lafiyar ka kuwa? Ina ta magana kamar baka ji? Na ce mun je wurin Zainab mun daidaita kanmu. Na taya ka murna. Cikin yanayin ko in kula yayi maganar. Hakan ya sa Hadir taɓa wuyansa. Zazzaɓi kake ko ciwon kai? Zainab fa na ce mun haɗa kanmu. Da na je babanta ya fito yana min tambayoyi. Ƙarshe ya ce in turo. Ina ta ƙoƙarin fahimtar da shi. Ba kai ba ne, sai da ya tafi ta ce ta amince min ita ma. Ni ma kuma na gani ina so. Wai ka san yau a gidan kaftin na ci abinci? Har muka yi hira? Ashe haka yake da kirki? Ban fahimce shi ba ne ba. Kuma yana da ɗaɗan shekara 7. Abun mamaki ya yi auren wuri ina jin. Hadir ya dubi Zayyan ya tabbatar da ƙalau yake, sai ya rabu da shi. Washe gari ne suka sake hirar bayan kowa ya dawo hayyacinsa. Hadir da gaske ya nuna yana son Zainab kamar yadda ta amince masa. Shi kuma Zayyan kansa ya ƙara girma saboda ya fahimci kaftin baya ƙinsa. Kowa da nasa farin cikin. A haka abokan suka ci gaba da zaman barikin. Suna horuwa akan matakan kariya da tsaro. A gefe ɗaya magana su Hadir ta yi nisa. Yana shirye-shiryen idan sun yi hutu zai je Kano. Ya sanar da iyayensa su zo su nema masa aurenta. Zayyan kuma wata natsuwa ce take saukar masa don ya burge kaftin. Sannan ga shakuwa mai tsanani tsakaninsa da Awwab.
Da ƙannensa mata biyu. Kimanin watanni 5 sun shuɗe kafin aka ba su hutun sallah, wanda ba wasu kwanaki ba ne na a zo a gani. Duk da haka sun karɓa da godiya, kowa ya yi nasa wurin. Hadir mutumin Kano ne, ɗan cikin gari, a anguwar Madugurin. Shi kuma Zayyan ɗan wata ƙaramar hukuma ne a cikin Sokoto, wato Tureta, wadda ta zama inkiyarsa a barikin, amma gidansu yana cikin garin Sokoto. Sun tafi gida da murna da abin da suka samu a matsayin albashi. Kasancewansu a muƙami mafi ƙanƙanta a cikin sojojin Najeriya, Second Lieutenant, su biyu da mafiya yawa daga cikinsu sun zaɓi shiga aikin soja ne domin zama ababen alfahari ga ƙasarsu da ba su da kamarta. Najeriya, ƙasar da manya-manya dattawa daga ɓangarori daban-daban suka haɗu suka haɗa ƙarfi da ƙarfe wurin ƙwato mata 'yanci. Waɗannan matasan sojoji zukatansu ta tafi ga ganin sun zama kariya ga al'ummar ƙasarsu ba tare da bambancin addini, yare ko al'ada ba. Da wannan kyakkyawar manufar su Zayyan suka baro jin daɗi da kwanciyar hankali da suke samu a gaban iyayensu, suka sadaukar da ƙuruciyarsu samarwa na baya ƙasar da za su yi alfahari da ita. Tamkar ba soja ba, tun da ya nufo gidansu yake jin faɗuwar gaba. Dan ta shi a datsa hutun nasu, dan ba abin da yake tsinta a gidan nasu in ba ɓacin rai ba. Baƙin cikin matar uba da 'ya'yanta. Zayyan maraya ne, ba uwa ba uba. Mahaifiyarsa mutuniyar Nijar ce, 'yar ƙabilar Tamaksh a cikin Agadas. Mahaifinsa ne Basakkwace. Sun haɗu a yawon fataucinsa na dabino da cikui da yake zuwa sarowa. Soyayyar lokaci guda ce ta kama su, shi da Alheran. Bai kuma sha wahala ba gurin babanta, Alhaji Gosman Agali, ya amince masa kasancewarsa kwastomansa. Da aminci ya daɗe da wanzuwa a tsakaninsu. Malam Muhammadu Tureta a lokacin yana da matar aure guda ɗaya, Jume, da yara shida, maza uku mata uku. A lokacin kasuwanci yana damawa da shi, kafin daga baya karayar arziki ta same shi. Wani mummunan zama aka yi tsakanin Jume da Alheran. Da fari Alheran ta kwantar da kai sosai tana bin Jume sau da ƙafa, duk da irin wulaƙanci da cin kashi da take mata, ita da yaranta. Allah ma ya taimake tana jin Hausa saboda cuɗanya da suke yi da Hausawa a kasuwar tasu. Bayan wani lokaci tana haɗiyar ɓacin rai ita kaɗai da goron haihuwa. Ta aje kawaicin a gefe suke bugawa. Idan Jume ta shirya makircinta, Alheran za ta fidda kanta da ƙirsar da wahala ta sanya ta koya, ƙarfi da yaji. A shekara ta uku da yin aurensu Allah ya bata ciki. Sun yi murna ba kaɗan ba ita da mai gidanta. Yanda yake matuƙar son ta haka yake son abin da ke cikinta. Wata 9 da kwanaki kaɗan Allah ya sauke ta lafiya. Aka samu Zayyan. Kafin su yi 40 Alhaji Gosman ya rasu. Alheran ta sha kuka, Malam Muhammad ya ɗauke ta suka tafi Nijar. A can ya baro ta bayan ya yi kwana 10, sai da ta shafa watanni 2, domin bayan an yi 40 aka zo rabon gado. Ƙanin Alhaji Gosman ya yi tsalle ya ce dukiyarsa ce, kaf yayansa yake juyawa. Aka buga aka raya ya ɗauko shaidun ƙarya, har da barazanan kai iyalan ɗan uwan nasa ƙara. Rigima gagaruma aka yi, ƙarshe suka haƙura. Ya ba su abin da ya yi niyya cikin dukiyar mahaifinsu, ya handame sauran. Da wannan baƙin cikin ta dawo Sokoto, sai mijinta ne yake ta ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Zayyan yana da shekara 3 ta sake samun ciki. Wannan karin tana laulayi mai wahalarwa, wasu lokuta ko yatsa ba ta iya ɗagawa, amma duk da haka bata tsira da kaidin Jume ba. A haka ta shiga wata 9, wata ranar Asabar ta tashi da naƙuda, gashi Malam Muhammad ya yi sammakon fita. Ranar yaran duka su ma ba sa nan. Tana cikin wannan yanayi ne ta rinƙa kiran Jume, tana jin ta ta yi biris abinta. Cikin tsananin azaba Alheran ta soma yunƙurin haihuwa, abin da ke cikin ta kasancewar ya leƙo, Allah ya karɓi ranta. Shi ma kuma wahala bata bar shi ba, bai jima ba ya koma. Jume ta ma manta da cewar ta ji Alheran na kiranta. Wanda ta san haihuwa ce ta yi kwanciyarta tana bacci. A yashi a ƙasa, Malam Muhammad ya dawo ya iske Alheran, rai ya yi halinsa. Ya yi kukan rashin ta ba kaɗan ba. Jume ta yi rantsuwa kwando-kwando kan cewa bata ji koda tari daga Alheran ba. Da yake abin da ta yi ya dame ta a rai shine ta ɗauki Zayyan, ta riƙe shi. Riƙo ne irin dai na matar uba da ba ta son ɗan kishiya. A haka ya taso gatansa ɗaya mahaifinsa. Mai kuɗi shine babban ɗa namiji a gidan, wanda ya kasance na uku a wurin Jume, kuma tashin hankalin gidan gaba ɗaya. Shekara 2 kenan da rasuwar Malam Muhammadu. Jume da iyalinta suka tattara duk wani abin arziki da Malam Muhammadu ya bari, suka ɓoye. Don wanda aka fitar shine aka raba masu tare har da Zayyan. Sauran mai kuɗi ya ƙi fiddo da su tun ƴan uwansa na masa magana har suka ja bakin su suka yi shiru. Ba shi da kirki ko kaɗan, Jume ma tsoronsa take ji. Ɗakin Jume ya fara shiga daga dawowarsa ya gaishe ta. Kamar kullum amsar dai babu yabo babu fallasa. Haka ya tashi a saɓule yana fatan kada gamu da mai kuɗi.
Ya yi babbar sa'a don dawowarsa da kwana 2 kenan ba su haɗu ba. A kwana na uku ne kawunsa Gomar, ƙanin Alheran, ya zo daga Nijar. Kafin ya iso gidan ya aika aka kirawo masa Zayyan. Suka haɗu a wani gidan abokin Malam Muhammadu, wanda tare suka san su a lokacin da suke zuwa fatauci Nijar ɗin. Zayyan ya yi murnar ganinsa sosai, saboda ba kasafai yake samun ganin dangin mahaifiyar tasa ba. Gaban abokin malam ɗin Gomar ya ɗauko damin kuɗi ya miƙa wa Zayyan. Wannan shine kasonka na gadon Alheran. Sai da cutar ajali ta kama baffanmu sannan ya tuba, ya dawo mana da dukiyar mahaifinmu. A ciki an fitar da kason Alheran, shine aka raba muku kai da Malam Muhammadu. Bisa doron shari'a, kuɗin Zayyan ya shiga juyawa, duk da bai ƙirga ba ya tabbatar suna da yawa. Gomar ya yi murmushi, ka san mahaifinmu yana da raƙumma da dabbobi sosai. Su ne aka sayar aka raba naku, saboda na sani babu abin da soja zai yi da raƙumi. Dariya suka yi, ya ci gaba da yi masu bayanin cewa kasan Malam Muhammadu da yake hannunsa kuma zai kai gidan. A lokacin za a raba tsakanin Jume da yaran nasa dukansu. Abokin Malam Muhammadu ya ce sun zaɓi bashi nashi keɓance ne saboda kasancewar sanin halin Jume da mai kuɗi. Shawara suka bashi akan ya ɓoye saboda sun san wannan kuɗi ba ƙaramin gata zai masa ba a nan gaba. A nan hannun aminin mahaifin nasa Malam Aminu ya bar kuɗin kafin ya san me zai yi da su. Daga nan suka wuce gidan nasu tare. Kamar yadda ya sanar da Zayyan haka Gomar ya saka yi masu bayani. Liman aka kira ya kasafta kuɗin tsakanin Jume, ‘'ya'yanta, shi da Zayyan. Ana mai miƙa ma kowa nasa, mai kuɗi ya tashi yana kumfar baki. Yanzu kuke cewa Zayyan akwai nasa kasan a matsayinsa na ɗan nata. To kuma banda tsantsar mugunta mai kuma zai sa kasan mahaifin namu a kasafta tare da shi? Gomar ya harare shi. Rabon gado ba da ka ake yin sa ba malam. Abu ne da Allah ya tsara da kanshi. Gomar ya ci rabonsa kasancewarsa ɗanta. Sannan yana da rabo a kasan mahaifinsa. Rigima ce ta kaure inda Jume da yaranta, musamman mai kuɗi, suka dage ba za a raba da Zayyan ba. Da ya ga abin ya citira sai Zayyan ya ce ya yafe. Amma Gomar da Malam Aminu suka ce sam sai ya karɓa. Tsiya-tsiya aka rabu babu daɗi. Gomar rai a ɓace ya ce idan ya kuskure ya ba su wani abu a wancan kuɗin nasa na shi kaɗai bai yafe masa ba. Dariya ya ba wa Zayyan. Ya dai yi masa nasiha kuma horonsa da riƙon zumunci. Duk da ya san yanayin aikinsa abin zai yi wuya. Suna tafiya kuwa Jume ta kira shi ɗakinta ita da mai kuɗi. Sai kumburi yake yi shi kaɗai. Zayyan, mun yi magana ni da yayanka tunda kai a bariki kake rayuwa. Ka bashi kasonka ya ci gaba da juya maka. Magana ce ta rainin hankali, ya gode Allah da wayansa sarai. Amma sai ya biye mata. To Jume, amma da na riga na bar kawu ne ya yi min kiwo a can Nijar. Tsuke fuska ta yi. Kana nufin kai ba kuɗi aka baka ba? Raƙumma ne da dabbobi. Mai kuɗi ya tashi kamar zai buge shi don zuciyar shi na raya mashi Zayyan ƙarya yake yi. Wani kallo Zayyan ya watsa masa, allurar soja ta motsa. Da kansa ya yi laƙwas ya koma ya zauna yana kallon Jume. Kina kallo a gabanki ko Jume yaron nan yake min kallon banza? Bata kula shi ba ta sake kallon Zayyan fuska babu walwala. Abin da za a yi sai ka kawo wanda aka baka a gabanmu sai ya haɗa duka ya juya muku. A lalace ya ce, gobe in Allah ya kai mu zan je gurin Malam Aminu in karɓo su. Shi ka barwa don kana baƙin ciki da ƙaruwata? Mai kuɗi ya ce yana kallon sa sheƙeƙe. Bai tanka shi ba, yana sauraron Jume da take ce masa gobe da sassafe ya je ya karɓo kuɗin ya kawo mata. Daren ranar har barci ya kwashe shi yana mamakin wannan ƙarfin hali da iko da aka ƙi daina nuna masa duk da ya mallaki hankalinsa. Washe gari ya je wurin Malam Aminu ya faɗa masa yadda suka yi da shawarar da ya yanke game da kuɗin. Goyon baya ya bashi, suka yi sallama, ya kwashi dukiyarsa sai Kano gidan su Hadir. A nan za mu ɗaga wa shirin aya, a madadin gidan Hausa Novel.